Tun daga barazanar sabon makamin nukiliyar Rasha a teku, cacar baki kan wani hari a sirrance a Gabas Tsakiya da kuma taurin kan Koriya ta Arewa, a yau waɗannan su ne zafafan labaran da suka ɗauki hankalin duniya. Masu sauraro, a cikin wannan gagarumin rahoto na musamman za ku ji yadda ƙasar Kuwait ta tada ƙura hanyar buga ƙirjin musanta rahoton Wall Street Journal na cewa jiragen yaƙinta sun kai hare-hare a cikin ƙasar Iran a kwanakin baya-bayan nan. Sannan za ku ji yadda shugaba Putin da kwamandojinsa ke ƙoƙarin firgita Amurka da NATO ta hanyar shigar da Poseidon, wato ƙaramin jirgin ƙarƙashin ruwa mai matuƙar gudu da amfani da nukiliya wanda ba za a iya kakkaɓe shi ba. Sannan za ku ji yadda ƙanwar Kim Jong-un ta fitar da wani saƙo mai kamar mari a fuska ga ƙasashen duniya da cewa nukiliya ta zama rigar kariyar ƙasar mu ta har abada, kuma tattaunawa ta ƙare. Masu sauraro, ku gyara zama domin labaran na yau suna da matuƙar zafi sosai. Amma kafin mu shiga cikin rahoton kai tsaye, za ku iya sauke manhajar Cash Pay Sub, inda za ku samu data mai arha tun daga 1 gig, 2 gig har zuwa 100 gig akan farashi mai rahusa. Sannan sanya katin waya wato airtime, funding wallet duka kyauta ne a wannan manhaja, babu wani charges. Ku garzaya Play Store ku sauke application ɗin Cash Pay Sub, sannan za ku iya amfani da referral code ɗina Adam98 domin fara cin wannan garaɓasa nan take. Bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye, kuma za mu faro daga ƙasar Kuwait. Masu sauraro, a hukumance ƙasar Kuwait ta musanta wani rahoto da ke cewa ta shiga tsakani a wasu hare-haren soja da aka kai wa ƙasar Iran a lokacin rikicin da ya gabata. Ƙasar ta yi watsi da zargin cewa jiragen ta na yaƙi sun kai hare-haren sama cikin ƙasar Iran a farkon wannan watan, inda ta bayyana wannan zargi a matsayin zancen ƙanzon kurege. Wanda masu sauraro, wannan musantawa na zuwa ne bayan da jaridar The Wall Street Journal ta wallafa rahoton cewa Kuwait da Bahrain sun kai hare-haren sama a sirrance kan wasu sansanonin sojojin Iran. An bayyana cewa wannan sumame da ake zargin an kai mai da martani ne ga hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuka na Iran da suka sauka a wasu wuraren da aka bayyana a matsayin kadarorin sojojin Amurka da ke ƙasashen yankin Gulf. Amma Kuwait ta ce sam babu wani ƙanshin gaskiya a wannan maganar. Rahotannin sun nuna cewa jakadar ƙasar Amurka ta aika da wata wasiƙa a hukumance zuwa ga kwamitin editan jaridar The Wall Street Journal don musanta wannan labari. A cikin wasiƙar, jakadiyar ta bayyana zargin a matsayin wanda ba shi da tushe ballantana ma makama. Ta jaddada cewa aikin jarida nagari ba wai kawai aikin ƙwarewa bane da kuma isar da saƙo, har ma wani muhimmin al'amari ne wajen wanzar da zaman lafiya a yankin. Sannan a gefe guda, Kuwait ɗin ma ta yi watsi da wannan labarin gaba ɗaya. Ƙasar ta ci gaba da cewa ba wata rawa da ta taka a kowanne irin hari da ya wuce gona da iri da aka kai wa Iran. Kuma a koda yaushe tana bin tsarin manufofin harkokin waje da ke fifita tattaunawa fiye da tada zaune tsaye na soja. Sai dai masu sauraro, duk da cewa Kuwait ta musanta rahotannin a bainar jama'a, kawo yanzu ba ta ce uffan ba game da waɗannan zarge-zargen a lokacin da muke haɗa wannan rahoton. Wannan ya bar wasu tambayoyi marasa amsa game da zargin da ake mata na ƙaddamar da hare-hare kan ƙasar Iran. Sai dai a halin da ake ciki, kalaman da ke fitowa daga Iran suna da matuƙar zafi sosai. Rundunar sojojin Iran ta yi wani sabon gargaɗi ga Amurka, inda ta ce rikicin zai iya yaɗuwa zuwa sassan yammacin Asiya idan har Washington ta ci gaba da kai wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran hare-hare. Ku saurari wannan. Kuma yanzu muna ganin cewa fagen yaƙin ya faɗaɗa har zuwa Bab al-Mandeb. Don haka faɗin ayyukanmu a yanzu ya mamaye dukkan yankin, daga sansanonin Amurka a ƙasar Jordan har zuwa ƙasashen da ke gabar tekun Fasha. Dangane da duk wani yanayi ko matakin da zai iya tasowa kuma, muna buƙatar ganin yadda Amurka za ta kasance a nan gaba. Mun shirya tsaf domin tunkarar kowanne irin yanayi da ka iya faruwa. Masu sauraro, a cikin 'yan kwanakin nan Iran ta sha yin gargaɗin cewa duk ƙasar da ta tallafa wa Amurka ko Isra'ila a ayyukan soji za ta ɗauke ta a matsayin wanda ta tsoma baki a cikin rikicin. Duk da cewa Iran bata ambaci sunan Kuwait a matsayin wadda za ta kai wa hari a cikin waɗannan sabbin kalaman nata ba, gargaɗin ya isa ya shafi ƙasashen yankin Gulf da ke ɗauke da sansanonin sojojin Amurka ko waɗanda ake gani suna goyon bayan ayyukan Amurka a yankin. A halin yanzu, masu sauraro, yankin Gulf yana fama da sarƙaƙiyar tsaro, sannan wannan rikici na Kuwait na nuna yadda saɓanin bayanai zai iya zama babban ƙalubale a fagen diflomasiyya, tamkar ma shine gaskiyar abin da ke faruwa a filin daga. Yanzu kuma bari mu duba yadda Rasha ke ci gaba da inganta rundunar sojin ruwanta. Masu sauraro, ƙasar Rasha na ƙara bunƙasa ƙarfin sojin ruwanta tare da karkata hankali sosai kan fasahar ƙera jirage marasa matuƙa, ƙarfin makaman nukiliya da kuma yaƙin Arctic.
Babban kwamandan sojin ruwan Rasha ya ce Moscow na ƙera sabbin nau'ikan jiragen ruwa na yaƙi da jiragen ruwa masu nutsewa yayin da take ci gaba da inganta dabarun makaman sojin ruwanta. Ga abin da ya ce: "Tuni muke da irin wannan jirgi da ke ɗauke da makamai, kuma dukkanmu muna sane da cewa wannan shiri yana da alaƙa da samar da makami mai muhimmanci da wannan jirgi ke ɗauke da shi. Kuma hakika wannan nau'in makami ya riga ya zama wani ɓangare na rundunar sojin ruwanmu. Shugaban ƙasarmu ma ya yi magana a fili a bainar jama'a game da wannan." Sai dai masu sauraro, abin da ya fi ɗaukar hankali a wannan yunkuri shine abin da da yawa ke kira a matsayin makamin ƙarshen duniya na ƙasar Rasha, wato Doomsday Weapon. Ƙasar ta tabbatar da cewa jiragen na ɗauke da makami ƙirar M239 Poseidon, wanda wannan wani ƙaramin jirgin ƙarƙashin ruwa ne mara matuki mai aiki da nukiliya, sannan kuma sun fara aiki. Sai dai duk da cewa Admiral Alexandra bai ambaci sunayen jiragen ruwa masu nutsewa da za su iya ɗaukar wannan makamin ba, ana sa ran wasu jirage guda biyu ne za su ɗauki Poseidon ɗin. Daga ciki akwai Belgorod, wanda aka yi masa kwaskwarima don ya iya harba makamin, da kuma Khabarovsk, wanda aka ƙera shi na musamman domin ɗaukar irin waɗannan makaman. Sai dai amma kafin mu wuce, yana da kyau mu duba lamarin da kyau, domin kuwa Poseidon ba wai makami bane kawai na ƙarƙashin ruwa, wato torpedo da muka saba gani. Ƙaramin jirgin ƙarƙashin ruwa ne mara matuki wanda ke amfani da makamashin nukiliya da aka ƙera don aiwatar da manyan ayyuka masu nisan gaske. Maimakon batir ko man fetur, yana iya amfani da makamashin nukiliya da ke cikinsa, wacce ke bashi ikon tafiyar dubban kilomitoci a ƙarƙashin ruwa. Yana tafiya ne da kansa ta hanyar amfani da hanyoyin da aka tsara a na'ura tare da tsarin ba da umarni da ke cikinsa. Sannan babbar fa'idarsa shine kasancewarsa yana tafiya a ƙarƙashin ruwa. An ƙera Poseidon don kaucewa yawancin na'urorin kariya da aka ƙera musamman don kakkaɓo makamai masu linzami. Rasha ta ce wannan tsarin makamin na iya kai hari kan sansanonin sojojin ruwa, tashoshin jiragen ruwa da kuma gine-ginen soji da ke yankunan gaɓar teku. Jirgin Belgorod ya zama jirgin ƙarƙashin ruwa na farko da ya ɗauki wannan makami na Poseidon, yayin da shi kuma Khabarovsk aka ƙera shi musamman don ɗaukar makaman Poseidon masu yawa a lokaci guda, wanda idan aka haɗa su wuri guda sun samar da wani sabon ƙarfi na ba da tsaro da kariya a gida ta fuskar makaman nukiliyar Rasha na ƙarƙashin ƙasa. An gudanar da wannan sanarwar ne a yayin da Rasha ke bikin ranar sojin ruwa a ranar Lahadi. Da yake jawabi a wurin bikin, shugaba Vladimir Putin ya ce Rasha tana ƙara faɗaɗa rundunarta ta jiragen ruwa marasa matuƙa wanda tuni ake amfani da su domin ƙaddamar da ayyukan soja a ƙarƙashin ruwa. Putin ya kuma bayyana cewa Rasha tana da cikakken iko kan hanyoyin ruwa na arewa. Sannan ya ce Moscow a shirye take don taimakawa wasu ƙasashen wajen ƙera jiragen ruwa masu farfasa kankara domin faɗaɗa zirga-zirga da kuma kasuwanci a yankin Arctic. Wanda masu sauraro, wannan yanki na Arctic na ci gaba da zama wani muhimmin wuri mai daraja ga Rasha, tare da ɓullo da sabbin hanyoyi gami da ci gaba da gogayya wajen neman albarkatun yankin. A yanzu kuma za mu iya cewa tun daga jiragen ƙarƙashin ruwa marasa matuƙa da ke aiki da makamashin nukiliya zuwa ga sabbin jiragen ƙarƙashin ruwa da jiragen yaƙi da kuma hare-haren sama da ake gudanarwa akai-akai, babu shakka Rasha na ƙara sauya fasalin ƙarfin sojinta a yankin. Moscow ta ce wannan yunƙuri nata ya samo asali ne daga darussan da ta koya a yaƙin Ukraine da kuma karuwar rashin jituwa da ake samu tsakaninta da ƙungiyar NATO, gami da buƙatar tabbatar da tsaron muhimman muradunta a yankin Arctic. Yanzu kuma bari mu koma Koriya ta Arewa. Koriya ta Arewa ta sake fitowa fili ta nuna cewa ba ta da wani tsari ko sha'awar yin watsi da makamanta na nukiliya. Kuma a wannan karon saƙon nata ya zo mai matuƙar zafi daga bakin ɗaya daga cikin manyan masu faɗa a ƙasar, wato Kim Yo Jong, 'yar uwar shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un. A cikin ta tsatsaurar sanarwa da aka fitar ta kafar yaɗa labaran ƙasar, Kim Yo Jong ta yi watsi da kiran da ake yi na ganin cewa an raba zirin Koriya da makaman nukiliya, inda ta bayyana cewa tsarin makaman nukiliya na Koriya ta Arewa yana nan daram kuma babu mai iya canza shi. Kalaman nata wani martani ne na kai tsaye da wata sanarwa ta haɗin gwiwa da aka fitar a lokacin taron ƙasashen kudu maso gabashin Asiya, wato ASEAN Regional Forum, da ya gabata a makon jiya. Ƙungiyar ta ƙasashen kudu maso gabashin Asiya ta nuna matuƙar damuwarta dangane da ci gaban da Koriya ta Arewa ke samu a shirye-shiryenta na makaman nukiliya da kuma makamai masu linzami. Ƙungiyar ta ce tattaunawa ita ce hanya ɗaya tilo da ta dace don wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa ta hanyar kawar da makaman nukiliya daga yankin Koriya. Amma gwamnatin Pyongyang ta yi watsi da waɗannan kalaman. Ga abin da ta ce.
Wannan wata gazawa ce ta tunani mai ma'ana da hangen nesa, sannan kuma tunani ne na wani sakarcin mafarki mara tushe da ake yi na ganin an cire makaman nukiliya daga yankin Koriya, wanda tuni ya rasa ma'anarsa a aikace da kuma a ka'ida. Ta kuma zargi ƙungiyar ASEAN da komawa kan batun Amurka maimakon ta ɗauki nata matakin mai zaman kansa. A cewarta, bai kamata ƙungiyar yankin ta bari a maida ta wani dandali da Washington za ta riƙa amfani da ita wajen cimma muradun siyasarta na ƙasashen waje ba. Wanda masu sauraro, Pyongyang ta sha nanata cewa shirinta na makaman nukiliya ba abin da za a riƙa amfani da shi ba ne wajen ciniki. Maimakon haka ma, ta bayyana su a matsayin wata garkuwa mafi ƙarfi da ƙasar ta dogara da ita wajen tabbatar da tsaronta. Ga abin da ta ce: ƙudurcewa da matsayar Jamhuriyar Koriya ta Arewa a fili take, cewa ƙarfin makaman nukiliyar mu shine garkuwa ta ƙarshe wajen tabbatar da 'yancin ƙasa kuma babban lamunin kare tsaron ƙasarmu. Masu sauraro, wannan sabuwar sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da rawar da Koriya ta Arewa ke takawa a idon duniya ke canzawa. Ƙasar na ci gaba da ƙarfafa dangantakarta ta kud da kud Rasha. Ƙasashen Amurka da Koriya ta Kudu sun sha zargin Pyongyang da aikewa da dakarun soji, makamai masu linzami da sauran kayayyakin aikin soji don tallafawa Rasha a yaƙin da take yi a Ukraine. Sannan kuma Moscow da Pyongyang sun ci gaba da faɗaɗa dangantakarsu ta fuskar tsaro. Wanda ko a makon da ya gabata, ministan harkokin wajen Koriya ta Arewa sai da ya gana da Vladimir Putin. Shugaban ƙasar na Rasha ya mika godiyarsa ga Koriya ta Arewa bisa goyon bayan da take ba su a yayin yaƙin da ke gudana a Ukraine. Sannan a lokaci guda, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya yi ikirarin cewa Rasha na iya neman ƙarin dubban dakarun Koriya ta Arewa har ma da ƙarin makamai masu linzami a nan gaba. Sai dai babban abin lura a yanzu shine manufar Koriya ta Arewa ta fuskar makaman nukiliya na ƙara tsauri. Ta fito fili ta bayyana cewa ba za ta taɓa amincewa da duk wani batu na fitar da makaman nukiliyar da ke cikin ƙasar ba, tare da kuma kakkausar magana ga ƙasashen da ke tattauna wannan batun. Kafin mu karkare gaba ɗaya, ga wata muhimmiyar sanarwa mai matuƙar muhimmanci. Akwai wasu tagwayen matsaloli manya maƙiya lafiyar ku waɗanda ke durƙusar muku da karsashi da kwanciyar hankali, wato matsalar ƙwalsa da kuma sanyi. Amma sai dai albishirinku, domin kukanku ya ƙare. Sadiq Hali Islamic Medicine and Perfume sun tanadar muku da ingantattun magungunan da ke tumɓuke cuta tun daga tushe. Sannan sun ƙware wajen ba da magungunan da suka shafi ciwon gaɓoɓi, yawan kasala, yawan ciwon kai, mura, ciwon baya da kuma ciwon jiki. Kai har ma da turaruka masu ƙanshin gaske ga masu son ƙanshi. Lafiya jari, in ji Bahaushe. Kada ku ci gaba da zama da matsaloli bayan akwai mafitarsu. Domin samun naku a yanzu, za ku iya tuntuɓar wannan namban da ke kan screen ko kuma ku tura saƙo ta WhatsApp. Ni ne naku Muktar Adam, ku huta lafiya.